الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، الحمد لله على كرمه، الحمد لله على توفيقه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على فضله، الحمد لله على رحمته، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, mu ta wannan Juma'a ta shafi wani karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mana, wanda Imamul Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Abi Huraira ta Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum uku, mutum uku Allah ta'ala ba zai magana da su ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Su waye waɗannan mutane guda uku? Sai ce mutumin da ya mallaki ruwa, yana da rijiya ko famfo, ko kuma yana da ruwa akan hanya, sai ga wani mutum yana jin kishi, yana jin kishirwa, shi ya gama amfani da ruwan, abin da ya rage ya ɗauki ruwan ya bawa wannan mai buƙatar, sai ya hana shi wannan ruwan, har wannan mutumin ya jigata saboda tsananin ƙishirwar da yake ji. Wannan mugunta da wannan mutum ya yi ma wancan mutumin akan abin da shi bai da buƙatarsa, amma shi wancan yana da buƙata, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yana cikin mutanen da tunda bai tausaya ma wani ba, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Ya ce mutum na biyu, wanda ya yi ma wani shugaba caffa ko ya yi ma wani shugaba mubaya'a, bai yi masa wannan camfar don cancanta ko don dacewa ko don ya kamata ko don kishin kansa ko al'ummarsa ko ƙasarsa ba, ya yi masa caffa don ya ba shi abin duniya, ya yi caffa don ya karɓi kuɗi, ya yi caffa don an ba shi wani abu ko za a ba shi wani abu. In an ba shi abin sai ya ce aiwa ne, in ba a ba shi ba sai ya ce ka aiwa ne. Da wannan mutumin da ya gina neman shugabanci ko ba da shugabanci akan abin da aka bashi, manzo Allah ya ce Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama, dan ya cutar da kansa, ya cutar da ƙasarsa, ya cutar da al'ummarsa baki ɗaya. Ya ce mutum na uku, wanda yake da kadara, aka taya kadaran nan tasa, nawa za ka siyar? Ya ce wannan kadara tasa, wato ya rantse da Allah bayan sallar la'asar ga yadda ya siyo ta, alhalin kuma ba haka ya siyo ta ba, ya rantsuwa da Allah akan ƙarya, akan farashin ƙarya ko bayan sallar la'asar, kuma aka gino akan wannan rantsuwa tasa ta ƙarya aka yi wannan ciniki, to shi ma yana cikin waɗanda suka ɓarar da lahirarsu. Maƙasudin huɗubarmu shine na tsakiyar, da yake muna daf da fara zaɓe, lokaci ne da ya kamata al'umma ta waye. Malamai da sarakuna iyaye ne, kuma mumbarin da malamai suke kai mumbari ne na annabawa, wanda aikinsu shine su faɗakar da jama'a, su ilmantar da jama'a, su karantar da jama'a, su nuna wa al'umma inda ya kamata su dosa, su yi bayani wa mutane irin siffofi da kamanni da halaye da ɗabi'u da ya kamata a kalla na mutumin da za a zaɓa. Amma ba aikin malamai ba ne su hau mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kama sunan 'yan takara ko 'yan siyasa ko masu neman mukami. Aikinsu su karantar da mutane siffofi da kamanni da halaye da ɗabi'u. Domin abin da ake gudu a matsayinka na malami, dukkan waɗanda suka fito takarar nan 'ya'yanka ne. Kuma idan mutum yana da 'ya'ya da yawa, ko da ka fi son wani, lalle in kana da 'ya'ya da yawa sai ka fi son wani, saboda watakila ya fi biyayya, ko ya fi kirki, ko ya fi ɗa'a, ko ya fi nagarta. Amma ba za ka fito a gaban 'ya'yanka ka ce wane nake so, ba na son wane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai haka, saboda ɗayan biyu zai faru. Wanda ka ce ba ka son nan, haka gaya wa duniya cewa ba ka son sa, ta yi wa Allah ya bashi. To idan Allah ya ba wanda ka ce ba ka so, shi kuma ya ce shi ma baya son ka, ina za ka sa kanka? Sannan ka fito ka gaya wa duniya a cikin 'ya'yanka da aka ce ka wa 'ya'yanka adalci, A matsayinka na shugaban al'umma, na jagoran al'umma, ‘ya'yanka sun fito suna neman wani abu, kuma tsakaninka da Allah in kai nazari, kai bincike, ka tsaya tsakaninka da Allah a tsakar dare cikin duhu, kai sujjada, ka cire son zuciya, a cikin 'ya'yan nan naka zaga akwai wanda ya fi kirki. Haka in mata kake da su, haƙuri ga masu mata ɗaiɗai, in kana da mata suka wuce ɗaya suka kai biyu ko huɗu, to za ka ga cewa lalle a cikin matan nan naka akwai wacce tafi kirki, akwai wacce tafi kyautata ma, akwai wacce ka fi so. Har ma wata a ɓoye za ka iya ɗaukan kuɗin cefane ka ƙara mata, ko kuɗin kwalliya ka ƙara mata, ko ka ƙara mata kuɗin miya. Amma ba za ka fito ka tara matan nan naka guda huɗu ka ce, "Ya ku mata na huɗu, duk ukun nan ba na son ku, wannan nake so." Kai ma ka san a daren in ba sa aka ci ba sai an rushe gidanka, ka tarwatsa gidanka. Amma wanda kake so, a matsayinka na malami, za ka yi masa abubuwa guda uku. Na farko, ka yi sujjada da daddare, ka yi sujjada, ka fashe wa Allah da kuka: "Ya Allah, ina roƙonka, ina tawassali gare ka da aikina da aikin da nai, ya Allah ka sa wane wane," ka gaya wa Allah sunansa, "wane Allah ka bashi wannan mulkin kuma ka taimake shi in zai zama alheri gare mu da musulunci mu baki ɗaya da al'umma da jihar mu." Sannan kuma ka umarci al'umma su yi masa addu'a. Sannan ka gana da wasu waɗanda ka yarda da su, amintattunka, a ɓoye, ka ce musu, "To ni ra'ayina a yi kaza." Amma kai a matsayinka da kake kan mimbari, ba aikinka ba ne ka zo ka mai da mimbari ya zama filin siyasa. Kamata ya zama fili ne na ilmantarwa da karantarwa da wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah, itiqadin Ahlus sunna, bai faɗi wanda zai zama shugaba a bayansa ba. Kun san hikima? Duka amintattun nan wajen mutum 300,000 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari a matsayin sahabbai, kowannen su yana da kirki. Har ya koma ga Allah bai gaya musu cewa in na tafi ku zaɓuwa na ba, sai ya shiru ya bar su. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sai aka zo aka yi mitin, wa ya fi cancanta, wa ya fi kamata? Sai aka ce Abu Ubaidatu bin Jarrah, wasu su ce a Umar bin Khattab, wasu ce Ali bin Abi Talib, wasu ce Abubakar Siddiq, wasu ce Ubadatu bin Samit. Sai Sayyidina Umar ya ce, "Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, kuna ga akwai wanda ya kamata ya shiga gaban Sayyidina Abubakar din za a yi zaɓe?" Suka shiru. Ya ce, "Waye yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza?" Yace, "Saboda haka a zaɓi Sayyidina Abubakar." Umar kai ce, "A'a, kai kafi ni cancanta, kai za a zaɓa." Ya ce, "A'a, kai za a zaɓa." Sai kama hannunsa ya masa mubaya, sai sahabbai suka yi mubaya. Da aka zo kuma, shi kuma ya shekara 2 da wata 6, da ya zo sai ya ce, "To ni a matsayina manzo Allah bai ayyana mana ba, amma ni ina ba ku shawara ku zaɓi Sayyidina Umar in kun ga ya dace. In kun ga bai dace ba, ku zaɓi wani, amma ni na tabbatar kuka zaɓi Sayyidina Umar ba za ku yi nadama ba." Suka ce, "Ka san fa yana da zafi sosai." Ya ce, "Ai zafin da yake dan baya kan kujera ne, in ya hau kujerar rage zafin zai yi." Aka ce, "To in an je lahira me zaka ce wa Allah?" Ya ce, "Na naɗa Sayyidina Umar, na san ba zan yi nadama haɗuwata da Allah ba." Da Sayyidina Umar ya shekara 10, da ya zo sai aka ce, "Ka naɗa." Ya ce, "Ba zan naɗa kowa ba." Aka ce, "Saboda me?" Ya ce, "Sai dai in zaɓa muku mutum shida a cikinsu, ku kuma ku zaɓi mutum ɗaya." Aka ce, "Su waye?" Ya ce, Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Zubair, Talha da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya ce, "A cikinsu ku zaɓi mutum ɗaya. Waɗannan mutum shida na tabbata kowanne daga cikinsu kuka naɗa ba za ku yi nadama ba." Saboda haka mutum shida suka zauna suka yi mitin. To yanzu ya za a yi? Sai Abdurrahman ya ba da shawara, ya ce uku su janye wa uku. Sai mutum uku suka janye, sai aka ba Abdurrahman da Aliyu da Usman. Saboda haka sai ya ce, "To yanzu ya za a yi? Mun zama mu uku." Sai shi Abdurrahman ya ce musu, "To ga wata shawara, ni ku naɗa ni in zaɓi ɗaya daga cikinku." Suka ce, "Mun naɗa ka." Yace sai ya shiga gari ya tara mata, ya ce, "Ya ku matan Madina, a cikin Aliyu da Usman wanne kuka ga fi cancanta?" Suka ce, "Usman." Sai je tara yara, ya ce, "Yara, yara, wa kuke so tsakanin Aliyu da Usman?" Suka ce, "Usman." Sai ya tara tsofaffin gari, ya tara manya, ya tara mata, ya tara yara, Wasu su ce Ali, wasu ce Usman, wasu ce Sayyidina Ali, wasu ce Sayyidina Usman. Sai da ya gama tattara ra'ayukan jama'a, sai kuma ya rufe fuskarsa, ya rufe fuskarsa, ya fita burtu. Sai ya zo, baka san shi ba, sai ya zauna kamar a teburin da ake hira, sai ya ce, ya kuke ganin wa ya kamata kuwa tsakanin mutanen nan? Wanci kai, to wannan da yana da ilimi, wannan kuma yayi kaza, yayi kaza, shi ma mu dai muna ga aba Usman. So da aka yi ta zagayawa, aka yi ta zagayawa, sai da ya gama tattara ra'ayin jama'a, sai ya kirawo Sayyidina Ali, suka yi ta mitin shi da shi har sai da aka kira sallah asuba, sannan ya sallame shi. Ya kira Usman, suka yi ta mitin da shi har sai da aka kira sallah azhar. Sannan sai ya kira su su biyun, sai ce ma Sayyidina Ali, idan na zaɓi Usman za ka bi shi? Ya ce eh. Ya ce saboda me? Ya ce saboda nagartarsa. Sai ya ce ma Usman, in na zaɓi Ali za ka bi shi? Ya ce eh. Ya ce saboda me? Ya ce saboda nagartarsa. Sai tun gaya muku gaskiya tsakani da Allah, ra'ayukan jama'a da na ji sun fi rinjayar da Sayyidina Usman. Da haka Usman, miƙo hannunka in maka caffa. Ya ma Sayyidina Usman caffa. Daga nan duk sahabbai sai suka layi suka ma Sayyidina Usman caffa. Waɗannan su ne matakai guda huɗu a musulunci da ake bi tantance shugaba. Ana duba ɗabi'arsa, ana duba halayensa, ana duba nagartarsa, ana duba lafiyarsa, ana duba yanayinsa na abubuwan da ya a baya da abin da ake sa rai zai a gaba. Misali, abin da ya faru ga wato Ɗaluta. Allah ba mu kissar Banu Isra'ila cikin Suratul Baqara da suka ce Allah ya zaɓa musu shugaba, sai Allah ya zaɓa musu Ɗalut. Sai suka ce inna Allah qad ba'asa lakum Ɗaluta malika. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Qala inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Suka ce ta ƙaƙa Ɗaluta da ba kowa ba zai zama shine shugaba a kanmu? Sai annabin ya ce musu, inna Allah, Allah ta'ala ya fifita muku Ɗaluta malika. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa Ɗaluta zai zama shine shugabanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Shi ba a bashi kuɗi ba, ya za Ɗaluta ya zama shine shugaba bayan bashi da kuɗi? Sai ce inna Allah hasafahu alaikum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Allah ya fifita shi a kanku, ya bashi lafiyar jiki, sannan ya bashi ilimi. Yana da lafiyar jiki, yana da ilimi. To abin da ya gaya musu kenan. Hakan muka zo kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Ai lokacin da ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ya ce ka sanya ni in jagoranci harkar abinci, harkar kula da harkar sarrafa kayan noma. Inni hafizun, ni ina da lissafi, ina da kiyayewa, alimu, kuma ina da ilimi. Da wannan ne Annabi Yusuf ya cancanci aka bashi wannan kujera. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya shiga Madiyana, Fir'auna ya koro shi, ya yi gudun gudun tsira. Da ya shigo Madiyana, sai ya tarar da wasu 'yan mata a bakin rijiya suna ɗiban ruwa. Sai ya ga ana ɗiban ruwa, amma 'yan matan suna gefe, su ba su shiga cikin gayyan masu ɗiban ruwa ba. Sai ya ce musu, yaya na ganku a gefe? Ma khatubukuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suka ce ai ba za mu iya ɗiban ruwa cikin turmutsutsin jama'a ba. Yace to ina mahaifinku, ina yan uwanku? Suka ce babanmu tsoho ne, mu kuma gashi mata ne, mu muke ci da shi. Sai Annabi Musa ya ji tausayin yan matan nan, da haka sai ya kutsa ya je ya ɗebo musu ruwa ya ba su. Bayan sun sha sun koma gida, sai mahaifinsu ya ga sun dawo da wuri. A al'adarsu sai kowa ya gama ya tafi sannan suke zuwa. To da ya ga sun dawo da wuri, sai ya tambaye su, ya na gan ku yau kun dawo da wuri? Suka ce baba wani mutumin kirki ne bako ya zo ya taimaka mana, ya shayar mana da dabbobinmu, shi sa ga mun dawo da wuri. Sai ce ku kirawo shi. Sai ya turo guda ɗaya ta zo ta kira Annabi Musa. Bayan ta kira shi ya zo, ya ba shi labarin daga inda yake da abin da ya faru. Saboda wannan taimako da waɗannan 'yan mata, sai ɗaya daga cikin 'yan matan ta zaɓe shi, ta ce ya abatista a jurhu, baba a bashi aiki, inna khaira manista ajartal alqawiyul amin. Ta ce baba a bashi aikin yi. Ta ce ta kaka? Ta ce ai wanda ake ba aiki alqawiyyu Al'aminu. Ka ba mutum mai ƙarfi, ka ba mutum mai amana. Inna khairan man ista'jartal qawiyul amin. Haka waɗannan siffofi guda shida da Allah ya faɗa Alƙur'ani su ne ya kamata mu auna, ba jam'iyya ba, ba kusanci ba, ba nisa ba, ba kaza ba. Mu auna wa ya cika waɗannan sharuɗan guda shida da Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Kissar Ɗalutu ya ce an bashi lafiyar jiki da ilimi. A kissa Annabi Yusuf ya ce hafizun ne, alimun ne, mai kiyayewa ne, masani ne. A kissa Annabi Musa ya ce aminun ne, ƙawiyun ne, aminun ne, yana da ƙarfi, yana da lafiya. Da haka ina kira ga malamanmu da mu almajiransu cewa mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guri ne na wayar da kai, guri ne na ilmantarwa, guri ne na ishara. Idan ka faɗi abu, kowa yana da hankali. In ka faɗi magana, kowa zai je ya gane me kake nufi. Amma lokacin da ka fasa gidanka, kamar da ba misali da mai mata huɗu a ƙurinku, masu mata ɗaiɗai da mai 'ya'ya fiye da ɗaya, idan ka fito a gaban matanka ka ce, "Ke wance, saboda kin fi kwalliya, kin fi tsafta, kin fi kirki, kin fi kula da ni, ke nake so, ba na son ragowar." Ko ka zo 'ya'yanka ka ce, "Kai nake so, ku kuma ba na son ku." Annabi alaihi salatu wasallam ce kakkai haka, domin ta yi wa wanda ka ce ba ka son, Allah ya bashi wata dama. Ranar da ya ce shi ma, "Baba, ka tuna?" Ce, "Me na tuna, ɗana?" Ya ce, "Baba, baka tuna ba? Aka san tsufa da shekaru. Baba, ban tuna ko ba." Ce, "A'a baba, akwai ranar da wata matsala ta so ka fifita wasu a kaina. To ni kuma yanzu gashi Allah ya ɗaukaka ni, ya bani dama, ya za a yi to yanzu?" Kuma haka ta faru. Akwai wanda ya zo min tambaya, ya ce, "Malam, babana ya saki mahaifiyata, ya kore ta, kuma ya tattara dukkan 'ya'yan, ya tattara ya ban mata. Bai bata abinci ba, bai bata gurin kwana ba, bai ba ta sutura ba, bai kula da ita ba. Baban nan tamu ta je ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta yi gasa masara, ta sai da kaza, da haka ta ɗauki nauyin mu har muka yi karatu. Yanzu ni likita ne, ƙanina ɗayan lauya ne, sannan ɗayan namu ɗan kasuwa ne. Allah ya mana arziki. Sai muka gina wa baban nan tamu wani shirgegen gida, muka ɗauki masu aiki da masu hidima, muka ce yadda kika sha wahala da mu muna yara, ba za mu baki ko wanke wanke ki ba, ko shara ba za ki ba." Suka ɗaukar mata ma'aikata. To shine uban yanzu sai ya zagayo, zai ce, "Kai, wa bil walidaini ihsana, ku tuna fa kai da kyautata iyaye." To shine ɗaya ce ta, "Ai baba, ai yadda kake da haƙƙi akan mu, muna da haƙƙi akan ka. Lokacin da ka rena mu, baka ɗauka Allah zai mai da mu haka ba. Ka zo ka kwantsame mu, ka watsar da mu, ka watsar da uwanmu. To kuma yanzu gashi Allah ya ɗaukaka mu, mu kuma mun ɗaukaka mahaifiyarmu. So da kai sai mun je mun tambayi malamai cewa me hukuncin ka kai da ka watsar da mu, dan da ta Allah ya bi taka, da yanzu muna nan muna tsince tsince a shara. Da Allah ya bi taka yadda ka tozarta mu, da yanzu muna nan muna tafiye ba sana'a ba aikin yi. To amma wannan uwa ta mu ta jajirce, ta hana bacci har da sai ta ga mun zama mun kirki." To shine ya ce, "To malam, ya fatawa ka, me ya kamata a wa wannan baban?" Nace a duk abin da aka wa uwa a dinga bashi 1 over 10. Eh, duk abin da aka kasa aka wa uwar, to shi a bashi 1 cikin 10. Tunda uba ne dai ba za a bashi ba, amma ba zai samu abin da yake so ba, don shi ma bai yi abin da yake so ba. To da haka ƴan uwa, gobe za a yi zaɓe. Muna fata a yi zaɓe lafiya. Kuma ku shina ƙuri'ar ku amana ce. Allah zai tambaye ku inda kuka saka ƙuri'ar ku ranar alkiyama, domin amana ce kuma shugabanci ne. A cikin abin da malamai suka faɗa cewa abin da ake so shugaba ya yi, duk wanda za ka jefa ƙuri'a, ka jefa masa ne don ya yi adalci, don ya ji tausayi, don ya riƙe amana, don ya ɗau alkawari ya cika, don ya yi gaskiya, ya kuma kiyaye ma addininka, sannan ya tabbatar cewa buƙatunka na yau da gobe waɗanda suka shafi ilimi. Da haka ƙuri'arka inda ka dangwala ta, nan ne makomar iliminka da ilimin 'ya'yanka. Inda ka danna ƙuri'arka, nan ne makomar abincinmu da suturanmu da maganinmu da ruwan shanmu da muhallinmu da hanyoyinmu da lafiyanmu da aikin yi da tarbiyyar 'ya'yanmu da kafa doka da oda da zaman lafiyar ƙasa. Wannan dama ce Allah baka da ɗan yatsanka ka canza. Ɗan yatsan nan naka an baka dama da shi.
Allah shi ke da zamani, shi ke kawo zamani. Da can zaɓe wasu ake zaɓa, su ma su je su yi zaɓe. Sai yanzu aka baka dama cewa kai ma kana da dama. To yanzu ga jama'a nan da yawa sun bazo, sun rugo da gudu gurinka, an zira maka ido a ga hukuncin da za ka yi. Idan ka tafka kuskure, ka tafka kuskure, to duk halin da aka shiga da kai aka shiga. Kuma ba dama ka zo ka sake yin kuka, ba za ka zo ka sake cewa ba a kyauta ba, kai ma baka kyauta ba lokacin da ya kamata. Shi wanda ka zaɓa yana da shekara 4, amma kai rana ɗaya tak kake da ita. Shi ko za ka ba shi dama ne shekara 4, amma da ɗan yatsanka na rana ɗaya. Za ka shi yasa wannan rana ɗaya take da muhimmanci, take da muhimmanci. Mu wayar da kan matanmu da 'ya'yanmu da al'ummanmu. Kada mu tafka kuskuren da za mu zo mu yi nadama. Kada mu yi abin da za mu zo mu yi nadama. Mu duba tsakaninmu da Allah, ba abin da aka ba mu muka zuba a jihunmu ko abin da aka ba mu ba, a'a, mu duba tsakaninmu da Allah da makoman mutum miliyan 200 da suke rayuwa a ƙasar nan. Mutum miliyan 200, wasu suna nan a dawa an kama su, suna nan a hannun 'yan kidnapping. Jiya wani ya zo masallaci ya ce, "Da Allah malam, ka sa na addu'a, ‘yata ta haihu a hannun 'yan kidnapping, kuma sun ce sai an kawo sababbin kuɗi miliyan 50. Yau watan ta 2 a hannunsu. Ka taimaka mana malam da addu'a." Jiya wani ya zo ya sallama da ni, ce, "Malam, dan Allah ko 1,000 ce cash, don Allah ka bani. Wallahi yara na ba su je makaranta ba, 600 nake ba su tafi makaranta, yau ba su je makaranta ba, kuma an ce za a yi hutu." Ka duba yadda hanyoyi suka lalace, ka duba yadda makarantu suka lalace, ka duba yadda asibitoci suka zama wajen ɗiban gawawwaki. Amma duk da haka a baka rana ɗaya kai kuskure, kuma ka zo kana kuka cewa ka je asibiti ba magani, ka je makaranta ba malami, ka je university an rufe, kana bin hanya ta fashe, za ka wani guri an tare ka. Ai ko na kirki da na kirki suka fito, a hankalci an ce mu zaɓi wanda ya fi kirki. Idan na banza da na banza suka fito, an ce mu ɗauki mai ɗan dama-dama, da baƙi ƙirin ƙara baƙi-baƙi. Balle kuma abin da ya fito maka fili, za ka iya ganewa da ilimin da Allah ya baka, da basirar da ya baka, da ƙwaƙwalwar da ya baka, da halin da kake ciki kake karɓa a jika. Ba mala'iku ne za su sauko ba, mu ne dai mutane. So da haka mu kyautata zato, mu fito mu yi zaɓe tsakaninmu da Allah, mu zaɓi wanda ya cancanta. Muna roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya karɓi a buƙatanmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Allah, muna roƙonka ka faranta mana duniya da lahira. Allah, ka mai da Najeriya ta koma baya. Wannan al'umma miliyan 200, Allah ka tausaya musu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka. Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu dacewa. Allah ka zaɓa mana shugaba na gari. Allah ka ba shi ikon tafi, don gwamnati abu biyu ne: kafa ta da tafiyar da ita. Tafi da ita ya fi kafa ta wahala. To muna fata Allah ya ba mu nasara, Allah ya tabbatar da alkhairi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.